Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana inna. Nan ma ci kawai ta sha, bata ci biredi ba, tsakanin jiya zuwa yau ta rame sosai kamar ba ita ba. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Shi ko bai matsa mata ba akan sai ta ci, tunda dai ya san ita ba yarinya ba ce, ta ya zai yi ta forcing ɗinta akan cin abinci? Shi duk ma ta cika masa kunne da wannan kukan nata da babu dalili. Ita kanta sam babu abin da ya tsana kamar kuka. Daman zuciyarsa ta faɗa masa, dan a rufa mata asiri ne aka yarda aka aura masa ita, dan ya san babu dalilin da zai sa Abban ya yarda ya aure ta har ya baro garin da ita ya kuma hana ta karatun ta haka kawai ba tare da wani abu ba. Sai dai hakan bai dame shi ba, tunda ko ba komai ya taka step na farko na nasara, tunda ya auri 'yar masu hannu da shuni, kuma zama da kuturwar uwa dole. A dole dai Abban ya kyautata masa tunda ya zama surukinsa. Tashi ya kwashe kofunan ya kai kicin, sannan ya dawo kusa da ita ya zauna. Sai ya kai hannu ya shafa bayanta dan tana daga kwance ne. Namra, ko kina buƙatar wani abu ne? Na ga baki ci komai ba. Tashi zaune ta yi, hawaye cike a idonta, ta riƙe hannunsa ta sa cikin nata, ta kalli ƙwayar idonsa ta ce, Asim, ka min alƙawari ba za ka ci amana ta ba, ka min alƙawari ba za ka taɓa rabuwa da ni ba. Ka min alƙawari ba za ka wulaƙanta ni ba, ka min alƙawari za ka zauna da ni a duk halin da muka samu kanmu ciki. Gabansa ya faɗi sosai, a take ya ɗauke idonsa daga kallon da take masa, ya ja jikinsa ya rungume ta. Ta yaya kike wannan magana kamar baki san waye Asim ba, Namra? Bakinki kar ya yarda ya ƙara furta irin waɗannan kalaman, Asim naki ne har abada. Sallamar su Hajiya Barau da Maryam ya sa shi saurin sakinta, ya tashi ya fita yana amsa musu. A falo suka yi karo, sai da ya kai har ƙasa yana gaida Hajiya Barau. Ba laifi Maryam ma ta ɗan sakar masa fuska, sun gaisa kamar dama can shiri suke. Ko da suka shiga ɗakin, Namra na gyara fuskarta da hoda, sai ta jiyo ta kalli Maryam da murmushi a fuskarta. Hajiya Maryam, an sami isowa? To ba dole ba, Hajiya ta sha kai ta tashe mu mu zo mu kawo muku abinci, mu yi sallama da ku da wuri za mu koma. Ta faɗa tana dira kular abincin a gaban Namra. Saman gado Namra ta dawo ta zauna tana ɗan ɓata fuska. Yanzu tafiya za ku yi ku bar ni? Ahab, to ba aure kika zo yi ba? Cewar Samira tana mata kallon zoyaya. Za ta ƙara cewa wani abu Hajiya Barau ta shigo bakinta ƙunshe da sallama. Duk haɗa baki suka yi gurin amsa mata. Namra ta saukar da kai tana gaishe ta. Lafiya ƙalau amarya, ya tashin ku? Alhamdulillah, ya gajiya? Gajiya ta bi lafiya, muna ta shirin a kawo muku breakfast, sai angon yake ce min ai kun karya. Eh, da safe ne ya haɗa mana tea. To ai yayi kyau. Juyawa ta yi ta koma falo. Samira ta bi ta tana nuna mata abu a wayarta, sai ya rage daga ita sai Maryam da Aisha. Maryam ta ciro waya a jakarta sabuwa ta miƙa wa Namra. Gashi in ji anti, ta ce na baki. Akwai layi a ciki. Da murna Namra ta karɓa, wayyo mama na ta kaina. Cikin zumuɗi ta buɗe kwalin wayar iPhone 6 Plus ce, golden color, yayi kyau sosai. Rungume Maryam Namra ta yi tana rawa. Sai kusan azahar sannan su Hindatu da sauran mutanen suka ƙaraso. A lokacin ne Hajiya ta shigo ɗakin ta yi wa Namra jan kunne akan zamantakewar aure da haƙuri. Nan ma kuka Namra ta sa mata, ba ma kamar lokacin da suka fito za su kama hanyar, ta yi kuka sosai kamar ranta zai cire. A take ta ji kewarsu ta kama ta, sai ta ji kamar ta bi su. Tana tsaye bakin gate tana kallon motar su har sai da ta daina hango ta, sannan ta dawo cikin gidan da sabon kuka. Asim kan bai dawo ba sai yamma, ya shigo tare da wasu dangin babansu da suke Bakori. Kallon kallo suke ringa yi wa falon, daga falon har zuwa kayan da ke cikinsa. Da fara'a Namra ta tarbe su, ta zuba musu abincin da Hajiya ta kawo mata ɗazu. Waina ce da miya, sai doya da ƙwai, sannan ta kawo musu ruwa, sai dab da magariba suka tafi. Yar fitar da Asim ya yi ya raka su ya dawo, duk tsoro ya kama ta tunda bata saba zama ita kaɗai a gida ba. Ko da ya dawo tana tsaye bakin ƙofar falon tana jiran sa, da murmushi ya riƙe hannunta ya ɗago ɗayan hannun a ƙugunta suka koma cikin falon.
A tare suka zauna saman kujera maƙale da juna. Ai ko kina da aiki, duk kika saka ranki tsoro don ke kaɗai zaki riƙa rayuwa a cikin gidan nan. Gara ma ki sani tun wuri ki cire tsoro a ranki. Maganar yake yana kallon ƙirjinta, rigar lace ce a jikinta kuma kalar ɗinkin da aka mata ya bayyanar da surar jikinta. Ita kanta ta lura da yadda yanayinsa ya canza, hakan ya sa ta tashi ta fita da niyyar shiga ɗaki, sai ya saurin riƙe hannunta. Ina za ki je? Ɗaki zan je. Ok, sai ya tashi tsaye ya mata side hug suka nufi ɗakin tare har suka isa ɗakin. Mazaunanta yake shafawa, tana zaunawa sai ya kwanto mata saman jikinta yadda breast ɗinta za su shafi ƙirjinsa. Ya kai ɗayan hannun yana shafa ta. Lumshe ido ta yi ta buɗe tana murmushi, sai ya haɗe bakinta da nashi. Duk yadda ta yi ƙoƙarin ta ƙyale shi, ƙin yarda ya yi. Saboda yadda ya kashe mata ciki ga kuma irin kayan mata da ta sha tun jiya suke damunta. A take ta shiga mayar masa da martani irin saƙon da yake aika mata. Ba su samu kansu ba sai kusan asuba. Ba su yi baccin kirki ba. Da ya kai minti 20 aka kira sallar asuba. Shi ne ya riga ta tashi ya shiga wanka ya yi tsarki sannan ya zuba ruwa ya yi alwala. Sai da ya canza kaya zuwa jallabiya sannan ya tashe ta don ta yi sallah. Da ƙyar ta yunƙura ta tashi zaune har ta samu ta ɗauki zanin ta ɗaura sannan ta tashi tana wata tafiya kamar wadda aka ɓarewa ƙafafu ta nufi banɗaki. Shi dai kallo ya bi ta a zuciyarsa cike da zarge-zarge, sam shi bai ga alamun budurci a tare da ita ba. Jinin da aka ce ana gani idan an yi sex, shi bai gan shi ba, an faɗa masa wasu har kasa tafiya suke amma ita gashi har ta kai kanta banɗaki. Yadda ta mayar masa da kiss ɗin da yake ta mata na romance ɗinsa ya nuna ta taɓa sanin wani namiji kamin shi. Dama ya san za a rina zargin mahaifiyarsa ya zama gaskiya. A take wani ƙulullen baƙin ciki ya taso masa yana aina irin cin amanar da Namra ta yi masa. Zuciyarsa na tuna masa ta yi masa zagon ƙasa. Shi take son ta yaudara. Har suka yi sallah suka gama bai kalli inda take ba. Har sai da ta gama addu'o'inta sannan ta gaishe shi cikin kunya. Duk wani abu da yake ji a zuciyarsa sai ya danne ya ƙirƙiro fara'a da murmushi ya yaɓa a fuskarsa. Lafiya ƙalau amarya, ya gajiyar jiya? Ta yi saurin sauke kanta tana mai jin kunya, shi kuma ya watsa mata wani kallo ƙasa-ƙasa. Zuciyarsa na ayyana masa abubuwa kala-kala. Tashi ya je ya siyo musu kayan tea, ita kuma ta hau gadon ta kwanta saboda ta gaji da yawa. Shi ya haɗa musu tea kamar jiya har ya gama tana bacci abinta. Bayan kawo kayan tea, falo wayarsa ta yi ringing, ganin lambar mahaifiyarsa ya sa ya fito daga harabar falon gaba ɗaya. Ya nufi can bayan kicin sannan ya ɗaga wayar. Mama, ina kwana? Lafiya ƙalau Ibrahim, ya gida? Lafiya ƙalau. Kina lafiya dai ko? Lafiya ƙalau muke. Ina su Amma? Kowa lafiya ƙalau. Na ce ba a aiko da komai ba ko? Eh, kin san yau kwana 2 da auren. A ɗan jira tukunna. Ko za su aiko a nan gidan za su kawo sai a aiko mana ko? Eh to haka ne. Ka san dashen da aka shiga ne jiya ka aiko mana. A ɗan jira da yayi mama, na san suna kan hanya. To Allah ya taimaka. Amma dai kar ka yi wasa da kuɗin nan da aka kawo. Ka samu wata sana'ar babba ka riƙa. Haka zan yi. Ko abokaina haka suke cewa. To Allah ya taimaka. Ina Namra ɗin take ne? Bacci take. To idan ta tashi ka gaishe ta. Daga haka suka yi sallama sai ya dawo falon ya ci gaba da haɗa tea ɗin sannan ya shiga ya tashe ta. Sai da ta yi brush shi ma ya yi sannan suka dawo falon suka karya. Bayan sun gama kwashe kayan ya kai kicin, ita kuma ta shiga kiran wayar Anty Amarya suka gaisa. Kowa dai ta kira a gida har Hajiya Barau sannan ta kira Abba, ta kira biyu ta yi kira biyu ta masa bai ɗauka ba saboda sabon layi ne, sai a na ukun ya ɗauka. Bai wani sake sosai ba, sama sama suka gaisa sannan ta kashe wayar. Duk tsawon lokacin da ta ɗauka tana gaisawa da 'yan gidan su Asim na kusa da ita ina lallaɓanta. Tana ajiye wayar ya shiga saka mata hannu ƙasanta. Sanin abin da yake nufi ta sa ta yunƙura tana ture shi cikin yanayin damuwa take masa magana tana son ya fahimce ta. Asim, ba yanzu ba dan Allah, wallahi na gaji kuma har yanzu zafi nake ji. Kallonta kawai yayi ba don yana da niyyar fasa abin da yake yi ba. Idon sun rikiɗe sun canza launi. Sai wani numfashi yake, ita kanta ta san a yanzu ko da kowane yare ta yi masa ba ganewa zai yi ba. A dole ta ƙyale shi ya riƙa wasa da ɓangaren jikinta kafin ya dace su koma ɗaki. Har ya yi duk abin da zai yi ya gama bai ji ya gamsu da ita ba, ita kuma duk ta ƙosa ya fita ya bata ɗakin. Dan ita kaɗai ta san irin azabar da take ji. Da ƙyar ta samu ya rabu da ita, ta tashi a wahale ta yi wanka. Dan ta karanta da gani kuma ta sha wa'azi ana faɗar cewa ba kyau ka kwanta bacci da janaba a jikinka.
Ko yaya ne gara dai ka yi wankan ko ka yi tsarki. Ta gasa jikinta sosai da sosai sannan ta fito kamar da rarrafe ta dawo bedroom ɗin. Ko tufafi bata tsaya sawa ba, ta hau saman gadon sai bacci. Kulsum a cikin 'yan kwanakin nan kwata-kwata ta rasa gane kan mijinta, duk ya bi ya birkice mata kamar ba shi ba. Abu kaɗan sai ya hauta da faɗa ko kuma ya ta haɗe mata fuska yana nuna baya son tana zama kusa da shi. Sai dai a ɗaya ɓangaren ta samu sassauci wurin Rashida yanzu kan zaman su babu laifi, tana ɗan sakewa da ita, har ma ta yi mata godiya a wani lokacin. Yau ta kama weekend, Rashida ba ta da aiki kuma Dakto yau a ɗakin ta yake. Sai ta tashi tun asuba ta haɗa musu breakfast, sai ta gama shirya komai sannan ya je ta same shi ta shiga ɗakin Kulsum. Ita ta so ta. Da gangan Rashida ta ɗauki dinner set mai plantain da kuma mai kifi ta aza a gaban kujerar Kulsum, sannan ta shiga haɗa masa tea ɗin. Don tuni ya iso gurin yana duba chat ɗinsa na WhatsApp. Har Kulsum ta iso gurin tana zaune bai kalli inda take ba. Gaisuwar da ta yi masa ma can ya amsa mata, still bai kalle ta ba. Rashida na lura da yanayin Kulsum da Hilal zuciyarta cike da shauƙi, sai dai a zahiri sai ta yi kamar bata gani ba. Ta yi hidimar haɗa masa tea kawai take. Mama Rafi, miƙo masa plantain ga ta nan a gabanki. Ta faɗa tana dire masa tea ɗin a gabansa ba tare da tunanin komai ba. Kulsum ta ɗauki kwanon ta dire masa a gabansa ta miƙa masa biredi. Sai a lokacin ya samu damar aje wayar ya kalle ta, sannan ya miƙa hannu ya karɓa. Yana buɗe kwanon ya ga kifi sai ya ja wani dogon tsaki ya kalle ta. A ce ki miƙo min plantain sai ki bani kifi? Kifi aka ce miki ina ci ne? Bata iya cewa komai ba sai Rashida ce ta yi magana. Haba dakto, to ai kwanukan biyu na bata, ban san wanne ne a ciki ba. Kallonta kawai ya tashi a hasale ya nufi ɗakinsa, daman haka ya koma mata, abu kaɗan ya sa shi ya zuciya in dai ita ce ta yi masa abu. Rashida ta ja dogon numfashi tana kallon Kulsum da idonta ke ƙasa. Tashi ki bi mijinki mana. Haka halinsa yake, sai kin yi haƙuri, ni ma fama nake da shi. Murmushi Kulsum ta yi ta nuna mata kamar ba komai. Fushi fa yake da ni dan na ce masa ina buƙatar hutu shine tun ranar ya ƙi ya sauko. Ta faɗa tana tashi tare da nufar ɗakin nasa. Hakan da ta ce ya ɓata ran Rashida kuma ya dagula mata lissafi. Kwance ta tarar da shi ya lumshe ido yana dafa kai. Doctor. Buɗe ido ya kalle ta sai tashi zaune ya zauna. Ka yi haƙuri abin ya zaunar da ita. Ki yi haƙuri akan abin da ya faru ɗazu. Kawai sai kuma ya shiru, hannunsa ta riƙe ta sa yatsunta cikin nasa. Doctor, idan akwai abin da na yi maka ka yi haƙuri, ka san ɗan adam ajizi ne. Amma bai kamata a ce kullum kana fushi da ni ba, a zamantakewa kullum tattaunawa ake so kuma da fahimtar juna. Idan har wani abu na maka ya kamata ka faɗa min, zan gyara insha Allahu. Rungumo ta yi jikinsa, baki min komai ba, kawai ina abu ne a ciki irin bana iya controlling ɗin kaina akan fushi da ke, dan Allah ki yi haƙuri. Lafewa ta yi jikinsa kamar wata Musa, sai toshe hanci take da wani irin turarensa yana son sa ta amai. Da yadda ta yi ƙoƙarin daurewa sai ta kasa saboda aman da ya ci ƙarfinta. Da gudu ta tashi ta nufi bedroom ɗinsa, sai ya rufa mata baya da sauri yana tambayar ta lafiya. Amai ta ringa kwararawa ba ji ba gani kamar za ta amayar da hanjinta. Gashi kuma bata ci komai da safen ba. Har ta yi aman ta gama yana riƙe da ita yana shafa bayanta, sai da ta gama ya wanke mata bakinta sannan ya riƙo ta suka fito yana mata sannu. Yau kusan sati 2 kenan babu gara babu labarinta, sosai da sosai hakan ya damu Asim. Sai da ya ɓoye maitarsa, bai yarda ya nuna mata komai ba, yana ƙoƙarin siyo duk wani abu da ake buƙata wanda za a ci ko a yi amfani da shi a gidan. Sai duk tsawon wannan satin 2 Namra na wahale ta yi shiru don kullum yana manne da ita, ba ta da wani dogon hutu in dai yana gida. Bayan sun gama cin abinci ya ajiye spoon ɗin hannunsa yana sauke ajiyar zuciya. Kallonsa ta yi don ta lura da yanayinsa ya canja. Lafiya dai? Ya kalle ta kaɗan ya sauke kai yana ɗan murmushi. Fuskarsa na nuna alamun damuwa. Ba komai. Haba Hubbi. Ai ni da kai yanzu mun zama ɗaya, ya kamata a ce damuwarka ta zama nawa, ba wani ɓoye-ɓoye ba. Wato bana son na yi magana ne ki mata wani ɗauka, wataƙila ba za ki fahimce ni ba. Idan ban fahimce ka ba, wa kake tunani zai fahimce ka? A tunaninka idan ka ɓoye min damuwarka zan ji daɗi ne? Tashi yayi daga jinginar da ya gyara zamansa yana tara kalamansa ta yadda za su zauna su tattauna a ƙwaƙwalwarta. Namra, ina gudun ki shiga cikin irin rayuwata ne. Kin min abubuwa da yawa. Zuciyana ba ta da muradin illa na kyautata miki. A kullum tunanina ina zan sama mana mafita mu yi rayuwar jin daɗi, sai dai gaskiya ina jin tsoro. Sai ya shiru bai ƙarasa ba yana auna yadda kalamansu za su kama ta. Ita kuma sai ta tambaya a zuciyarta cike da shauƙin kalaman nasu ta ce, kana tsoron menene? Namra, ba ni da wani aiki ko sana'a mai ƙwari da zan iya riƙe ki da ita. ‘Yan kuɗin da nake tunanin za su ishe ni na kama sana'a da su, na kama hayar gidan nan 500,000 na tsawon shekara.
Kawai don na burge 'yan uwanki. Na san ke kika ba da kuɗin, amma na so ne saving ɗinsu ne don mu samu wata madafa. Sauran da suka rage min kuma ga su muna cin abinci da su kamin Abba ya mana aike. Ta ɗan ji babu daɗi da kalmar da ta fito daga bakinsa. Kusan kullum da tunanin take kwana take tashi na rashin gayar da Abba ya yi mata. A tunaninta hakan da Abba ya yi mata ya mata ne don ta auri Asim, tunda ba haka yake ma sauran 'ya'yansa ba. Ita kam ya kasa sai mata girma. Can ƙasa ƙasa ta fara magana zuciyarta da rauni, Abba ba zai aiko mana komai ba. Da za a aiko da yanzu ya kawo mana, sai dai mu yi tunanin wata mafitar. Sosai da sosai gabansa ya faɗi, kalamanta sun haddasa masa ciwon kai, har zufa na ƙoƙarin karyo masa. Janta ya jikinsa ya rungume ta. To Allah ya mana mafita. Ai Abba ya gama mana komai tun da ya yarda na aure ki. Allah dai ya ƙara masa nisan kwana da kyakkyawar rayuwa. Amin, ta faɗa.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.